Kamar da ake neman yanzu Ahlus Sunna wai a murƙushe su a huta. Makirai daga cikin malamai 'yan bid'a, makirai daga cikin sarakunan gargajiya, makirai daga cikin 'yan siyasa, makirai daga cikin kowaɗanne ɓangare, 'yan kasuwa da sauransu, duk akwai makiran da ka ƙulla ma addinin Musulunci makirci. Yanzu ka ji Malam Murtala, shekaran jiya ranar Laraba, ranar Lahadi da Talata da dare aka zo aka kai mai hari a gidan shi. Hari aka kai mai, aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi. Abinda aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa, su ko waɗancan da adda mota waje su shigo, kuma su adda bindigogi na wajen. Shi wanda an ka tsallaka, an tsallaka shi ne don ɗaya buɗe ƙofa kawai. Allah ya sa Malam Murtala ya ji su. Dama yana da kyamara da ke nuna mishi duk wanda zai shigo gidan. Yadda ya harbi ɗaya yayi biyu. Ɗan iska shi ya tsallaka ya koma. Su kuma waɗanda a cikin mota sun ka hisgi mota suka koma. Harbi shi yasa nake ce muku, kun san huɗubar da ta hurce, na ce muku ku yi tanadin makamai ko? Akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga. To ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na ku sai gida ku gina. To ku bi hanyoyin na doka, kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba. Tunda akwai hanyar doka, ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi. Wallahi yanzu mallakar bindiga da kuka gani ya hi duk abin da za ka riƙa, ya hi mai gadi, bindiga ta hi mai gadi. Abin da ɗaya ya hi bindiga Ayatul Kursi, ita ɗaya ta hi bindiga. To ku riƙi azkaru na neman tsari, kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili. Kowane ku riƙa. Ai Annabi ya san da Ayatul Kursi, ya san da azkaru duka da neman tsari, amma Allah ya saukan mai da ayar Qur'ani: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk Annabi ya san da waɗannan. Ba wai addu'a, addu'a babba ce. Addu'a saiful mumin, makamin mumini ce addu'a. Amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi ku yi tanadi, ku tanada musu min quwwa, abin da kuka samu dama na ƙarfi. Kuma Annabi ya fassara ƙarfi na ala innal quwwata ram, abin da a ƙarfi shine harbi ba. Yanzu shine ƙarfi ba. Kuma ba harbi kibiya ba, kibiya ba makami bace yanzu ba. Kibiya makamin ƙaramin ɗan ta'adda ne. Ƙaramin ɗan ta'adda wanda ka zuwa da addashi, wannan kai kana iya fuskanta ta da kibiya. Amma babban ɗan ta'adda mai bindiga, babu abin da an magani ne bayan bindigar. Don ita a ƙarhi ne, in ko ya ji kana da ita, to ka kare mai ƙarfi kenan. To yanzu inda Allah da Allah ya taimaka Malam Murtala yana riƙe da bindiga, a ƙaddara a ce hannunsa ke yake ba, an gama tahiya da shi ai. An gama tahiya da shi. Kuma da an ce an tahi da shi, to ɓarna ta yi. To muna roƙon Allah, Allah kai ka san mai hannu cikin wagga matsalar, ba mu sani ba, Allah kai ka san mai hannu. Kowane na Allah ka tona mishi asiri. Kowane na Allah ka kaskantar da shi. Allah, kowane na Allah ka hito da shi ga hili, Allah ka tona mishi asiri. In malami ne, Allah ka ɗebe mai albarka, kuma ka tona mai asiri. In sarkin gargajiya ne, Allah ka wace gargajiyar tashi, Allah ka kare, kuma Allah ka wace rawanin shi da alkyabbar. Allah, in ɗan siyasa na, Allah ga ka biya mai buƙatar shi. Allah, in wani mai kuɗi ne ɗan kasuwa, Allah ka wace kasuwancin shi. Allah ka talautar da shi, Allah ka ciyatar da shi. Allah, kowane na ka sani, ko ina yake. In turjin gida ne, in turjin waje ne, Allah kana ganin kowanensu. Allah ka halaka kowanensu. Da turjin gida. Allah, turjin gida da turjin daji, Allah ka kare su. Allah ka tona musu asiri. Allah ka kaskantar da su. Yanzu jama'a ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara. Birnin Yero. Cikin masallaci fa an ka zo An ka kwashi mutane cikin masallaci. Shin yanzu wani musulmi ne ka zuwa masallaci ya kwashi mutane? Aka zo wani wuri an kwashi mata a cikin Birnin Yero. Wanga satin da ya shige, wanga satin da muke ciki. Ku ji wanga ta'addanci. Wani gari na gaya muku cikin Zamfara, a cikin Maru Local Government ne nake gani. Aka ce an zo an kwashi mutane fiye da 500, an gargada su kamar shanu. Shin wai waɗanga, na ce wallahi waɗanga ni na fi ganin laihinsu, su zauna haka nan hannu sake, wai a zaka ai ta gargada su kamar tumaki. Irin su ne nake ce musu tashi tsaye. Mu Sokoto alhamdulillahi, an yi lokacin da Sokoto take kamar Zamfara, amma yanzu alhamdulillahi wuraren da aka samu sauƙi sun fi wuraren da ba a samu sauƙi ba yawa. Wasu garuruwan da da ka yi kaɗan ka shiga cikinsu, mutanen garuruwan sun yi kaɗan su kwan garuruwansu. Domin ga al'amari alhamdulillahi ya fara sauƙi, ba muna rena masu shugabannin ba, amma dai abin da muka sani, kuma kowa ya sani, kuma su sun sani, jami'an tsaron da akwai yanzu ba su iya kare mutanen Najeriya. Ba su iyawa, babu su. Saboda 'yan siyasa ba komi da suka nuhi illa dai su yi sata, su kame dukiyoyi kawai. Jami'an tsaro ga yaranmu nan suna nema a ɗauke su soja, a ɗauke su 'yan sanda, ba a ɗauka. Shekara nawa suna cika ba a ɗauka su. Kaga akwai buƙatar faɗaɗawa da lilwantawa da yawaitawa jami'an tsaro. Mutane na ƙara yawa amma jami'an tsaro suna ƙara ragewa. Kuma kullum cikin kashin jami'an tsaron ga ake, inda duk kaji an kai hari, an kashe mutum kaza, an kashe jami'an tsaro kaza. Ragewa su kai, ba ƙara su aka yi ba. Ashe ko ba dole ta'addanci ya ƙaru. Shi yasa muke ba gwamnati shawara, to ta ɗauki jami'an tsaro. An rage marasa aiki da azzaune, waɗannan da sun ka rasa aikin nan fa suna fa aka jawo hankalinsu su taho zuwa ta'addanci, kuma su zo a yi da su. Ba su da aikin yi. Amma a ɗauke su, a ɗauke su ayyuka, a ɗauki 'yan sanda isassu, a ɗauki sojoji isassu. Amma kun fi son ku sace dukiyar ku aje ma kawunanku. Allah, duk ɗan siyasar da ya sace dukiyar jama'a, ya ƙi yin abin da ka amfanin jama'a, muna roƙonka Allah gakka samu dukiyar albarka. Shugabancin mutane yake, dole a kula da matsalolinsu. Kuma abin da za ku duba, mun ce a duba matsalar ga, shin wai arewa ɗaya ce an Najeriya, babu kudu? To kudu misa suka zauna lafiya? Misa Najeriya, arewacin Najeriya kullum cikin fitina ake? Me yasa? Ko laihin na manyan mu ne na arewa, manyan banza, kattin banza, waɗanda Allah ɗebe mu albarka, ba ruwansu da yankinsu, ba ruwansu da jama'arsu, a kakkashi jama'arsu, su dai su tara dukiya. Wannan bala'i ne, ba haka aka shugabanci ba. Saboda haka a tabbatar da cewa yadda kudu ta zauna lafiya, a tabbatar da arewa ta zauna lafiya. In dai duk Najeriya ce, in dai duk Najeriya ce, to yadda kudu ta zauna lafiya, ita ma arewa ta zauna lafiya. Ko ana nuhin dai kawai dai a kassara arewa, a dai talautar da su? An hana su noma, an hana su kiyo, an hana su kasuwancinsu, ƙasa ba ta zaune lafiya, kana tahiya daji a tare ka. Amma in ka shiga kudu lafiya lau, duk inda kaka so ka tai kana tahiya, ba inda kaka jin tsoro sai in ka shigo arewa. Ku ji matafanmu, su tafi Lagos, su tafi ina, amma babu inda hankalin su ka tashi in ba su shigo arewa ba. Nan kan hannunka gaba in ka shigo arewa, can lahiya lau, nan cikin fitina. Saboda haka bayani na ba yana nuna wai ka riƙi bindiga ta hanyar illegal ba, ka riƙe ta hanyar shari'a.
Ta hanyar doka. Ba dai akwai dokar ba ta a ba mutum makami, a ba shi lasin? To in kuma kun ka ce ba ku badawa, to mun san manufarku. In kun ce ba a ba talaka bindiga, a ba shi lasin na mallakar bindiga don ya kare kai ne, to mun san abin da an manufarku dai a dai zo a kakkashe mu, a raba ka, kai ga ka riƙa makami, amma maƙiyinka yana da makami. An yi adalci? 'Yan ta'adda da makamai suna zuwa suna kashe mutane, amma su mutane a ce hana su riƙa makamai, an yi adalci? Ka amshe ma abokin faɗana, ka bar shi da makami ne, ni ka amshe nau. A ce shi ma mutum in an same shi da makami, ai mai riƙon ɗan ta'adda. Saboda haka kowa ka son bindiga a bashi bindiga. Tun yoshi gwamnan Katsina ya yi kira. Ba ku saurari gwamnan Katsina ba? Ya ce kowa ya riƙa makamin shi mana ya kare kai ne, ba haka gwamnan Katsina ya ce ba? Kowa ya biɗi makami ne ya kare kai ne. Babu wanda ka iya kare ka, kuma a ce ba ka kare kanka. An yi ma adalci? Ba ka kare kanka, kuma an hana ka birki abin da za ka kare kanka, kuma ba a kare ka. Yanzu mutum nawa adda jami'an tsaro a gidan shi? Sai manya-manya. Wato kenan jami'an tsaron ba a ɗauka su da yawa, saboda waɗanda aka ɗauka na kariyar shugaban ƙasa da gwamnoni ne kawai. Su aka ɗauka don su kare shugaban ƙasa da gwamnoni. In tafiya za su yi, su ake ba 'yan sanda, gidajensu da 'yan sanda. Amma cikin gari sai ka yawace gari, ka yi tafiyar nawa, baka ga ɗan sanda ba, ko ga hanya. Ko ga hanya. Yanzu in kana so ka fita ƙarhe 2 na dare ka zagaye Sokoto, ka ba ganin ɗan sanda. Ƙarhe 2 na dare zuwa ƙarhe 3. To, in ka ga ɗan sanda gidan wani babban mutum ne. To mu da ba manyan mutane ba, mu talaka sai mu bari ai ta kakkashe mu? Ba mu riƙa makami sai a bari a kakkashe mu? Wallahi ina ce muku kowa ya ƙoƙari duk yadda zai yi ya mallaki bindiga. Bindiga, ba hitila ba, bindiga. Ku bi hanyoyin doka ku mallaka tun da akwai dokar. Kuma in an ka ce an soke dokar ba a ba da lasin ɗin, mu jiya kuma mu yi magana don me an ka soke. Don me an ka soke ba da lasin? Ga 'yan ta'adda da bindigogi ko ina, a ce kai an soke ba ka lasin na ka riƙa bindiga, don me? To tun da dai ba a soke ba ana badawa, ina ce muku kowa ya yi ƙoƙari ya kasance bai dace ba a ce wai akwai wani gida yanzu wanda babu bindiga ciki. Bai dace ba a samu gidan musulmi wanda babu bindiga, bai dace ba. Kowa ya samu bindiga ci. In kana da gida biyu, in kana da mata biyu, ka yi ƙoƙari matayen nan naka, kowace ka sai mata bindiga a ba ta lasin. Ka sai ma matanka bindigogi a ba su lasin. A koda musu. To gwadin bindiga ni ɗaya rana ban gwada mutum da zai sarrafa bindiga.
Allah kare ka.
Saboda haka ku riƙi bindigogin. Abinda ɗai ban cewa ku riƙe su bisa ga hanyar saba ma doka. Amma tunda akwai dokar ta mallaka, to ku bi dokar ku mallaka. Waɗanga dai 'yan ƙanana da aka badawa sun ishe ka kariya kanka. Mun san irin AK ba wanda ka ba da lasin ɗinta yanzu. Mun sani. To amma akwai waɗanda aka badawa waɗanda suna iya kare, kana iya amfani da su ka kare kanka. Sai ka amsa, ka saye, ka riƙe, ka koya. In ka koya, koya ma matanka, koya ma 'ya'yanka, koya ma yaranka. Irin 'yan ta'adda in sun ka zo, ko ina sai su ji harbi. Ko ina harbi za su ji. Dama don 'yan ta'adda an ka ce ai ai ko. To an ce ka riƙi makami don ka kare kanka daga ɗan ta'adda. To kai in ba ɗan ta'adda haka bi mi an damuwa, ko kai ma ɗan ta'addan ne? Shi sa haka damuwa ga a riƙi makami a kare kai daga ɗan ta'adda. Ko 'yan ta'adda akwai na gida?
Akwai na daji, akwai na gida ko 'yan ta'addar. Don haka in ka ji an ce ka riƙi makami kare kanka daga ɗan ta'adda, to shi ɗan ta'addar gida sai hankali ne ya tashi. Sannan wallahi akwai babban bala'i wanda ya kamata jama'a ku ji tsoron Allah. Informer, bala'in su ya yi bala'in waɗancan da an riƙe da bindigogi a daji. Duk wanda kuka ji an kai ma hari cikin gari, da informer aka kai mishi. Sai an samu jasus, kuma hukuncin jasusu kashewa. Shi ya hukuncin jasusu. Da an samu mutum jasusu ne, hukuncin shi a kashe shi. Duk mai ɗaukar labari yana kai ma 'yan ta'adda na ainihin mutane cikin gari da abin da suka mallaka da wuraren da suke, to duk wannan bala'in da 'yan ta'addan masu makamai kai bai kai ga naci ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Duk wanda ka ɗauka sirrin jama'a, sirrin musulmi, ya kai wajen 'yan ta'adda a zo a yi musu ta'addanci, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗebe mai albarka duk inda yake. Allah ka wace al'amarin shi duk inda yake. Allah ka talafar da dukiyar shi da ya tara ta cin amana. Allah ka gaggautar da rayuwa ta zuwa ga wutar jahannama. Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka ɗebe lahiyar shi, Allah ka gurgunta shi. Allah duk abin da yake amfani da shi na ɗaukar sirrin jama'a yana kai ma 'yan ta'adda, duk ta'addancin da kun kai wallahi kuka ji an yi, wallahi da informer aka yi. Da su aka yi. Suka ce musu ga inda za a bi, ga inda za a shiga, duk da gidanka sai sun haɗa musu hanya kaza akwai na shiga gidanka. Su ka faɗi waɗannan da kuke tare da su. Ku ji tsoron Allah, wallahi kun san Allah zai, za ku gamu da Allah. Ka zo ka kai sirrin mutum don ɗaya a zo a cuta mishi, kuma ka zaci Allah ya ƙyale ka. Allah ya hana cuta, kuma ka kai sirrin musulmi ɗan uwanka don a zo a cuce shi. Saboda haka waɗanda ka yin wannan muna kiransu su ji tsoron Allah, su daina daga wannan, su ji tsoron Allah. Yanzu ku ji yadda Zamfara ta koma kamar ta buka, kamar ta buka Zamfara. Wani ne shekarun da yake ce min ‘yan uwa ne da ɗa ne da baban shi sun kai su biyar, wai sun tafi wurin Zamfara wajen wata lalura, sun dawo duk an kame su ga hanya. Cikin Zamfara ba, shi ne yake Sokoto, amma an kame su. Yau Zamfara ta yi wuya shiga, ta yi wuya shiga, ta koma kamar ta buka. Bala'in da a Zamfara yanzu haka ka ce mu mutum zai riƙe makami. Bala'in da a Zamfara, garuruwa nawa ne mutanen Zamfara, gari nawa a gare su wanda mutanen garin nan ba su kwana gidajensu? Sun bar garuruwan gaba ɗaya. In za a zo sai a zo da rana, da dare sai a bar garin. Garuruwa nawa ne a hannun 'yan ta'adda suna riƙe da su? Kuma an san su, an san wuraren da suke. Ka ji wannan matsala kai hari da jirage. Yanzu matsalar 'yan ta'adda ga shekara nawa? Amma ka ji Lafarawa yaushe sun kai to? Ko shekara sun yi Lafarawa? Lafarawa? Lakurawa ko? Zamfarawa ko Lakurawa? Lakurawa. Lakurawa yaushe sun kai to? Yaushe sun kai to? Amma ku ji da jirage aka kai musu hari. Ga dabobi na 'yan ta'adda shekara nawa, kuma duk an san wuraren da suke. Saboda abin da aka gani, su Lakurawa ana ganin gwamnatin suka duhi. Kun san shi yasa aka matsa ga 'yan Boko Haram, don ana ganin suna faɗa da gwamnati. Su ma Lakurawa ana ganin da gwamnati suke faɗa. Saboda haka aka so a ɗaukan musu babban mataki. Amma 'yan ta'adda su ko talakawa sun, don waɗanga 'yan ta'adda, 'yan bindiga, har yanzu baka ji gidan wani gwamna inda sun kai hari ba. Ko kun jiya? Baka ji gidan wani kwamishina wanda yake yana ci an kai mai hari ba.
Talakawa dai ne. Saboda haka ba a damu ƙwarai da matsalolinsu ba, saboda su manufarsu talakawa. Talakawa suke so su kashe, talakawa suke so a kare, talakawa suka wa wulaƙanci. A kama mutum, a tahi da ɗiya ne yana gani, a tahi da matar shi, a tahi da uwa ta yana gani. Nan wani gari nan da aka zo, waɗanga 'yan ta'addan ne na kusa na Sabon Birni, da suka zo sun ka kama baban shi, baba ne sun ka kama. Ya sheƙo ya ce, "Don Allah ku sake shi, ku kama ni." Kun san abin da suka yi? Sai suka saki baban, amma sun ka harbe baban, sai suka tai da shi. Sai da aka zo an ka fanso shi. Kuma da sun ka zo sun ka sa shi wani wuri, ya kuccike, sai ya yo gidan mai gari nan Sabon Birni. Wagga Sabon Birni ta Kware nake muku magana, ba waccan ba. Sun ka biyo nan, sun ka isko mai gari nan, suka ce ba su aje su. Ya kamo shi, ya hito da shi, an ka ba su, sun ka tai da shi. Ku ji waɗanga abubuwa. Mutane ne ba. To yanzu don Allah, in ba bindiga ba, mi a ƙarhin ɗan ta'adda da yaka zuwa ya gargaɗa mutum 100 ya tai da su? Mi a ƙarfi ne bayan bindiga? Rai nawa gare shi? Rai guda. Don haka ina ce muku, rayuwar 'yan ta'adda guda ta, kuma rayuwar ku guda. Wallahi ku tsaye ku kare kanku, ku kare dukiyoyinku, ku kare garuruwanku. Mai rabon ɗaukar girma ya ɗauka, mai mutuwa ya mutu, ku kare kanku. Mutuwa guda ta, ai kuma kowa sai ya yi ta. Almautu khairun lil fata min aishihi aishal bahima. Ai da mutum ya zama kamar dabba, ai wanda aka gama da shi, ai mutuwa ta yi mai alkhairi. Saboda haka ne muka cewa ku yi ƙoƙari ku kare kanku. Na sha bayani cewa a ba kowa dama ya mallaki bindiga, amma in an ka samu zama lafiya, bindiga kowa gwamnati ta amsa. Mu ma za mu ba da namu bindigogin da an samu zama lafiya, an bar kai hari ko ina, to sai mu ba da bindigoginmu, kowa ya ba da bindigar shi. Amma yanzu kowa a tabbatar da cewa ya samu bindiga. Dama kowane bindiga akwai lasin gare shi, akwai binciken da an kai ma mai bindigan nan, an san shi, an san komi nashi. Saboda haka ana samun zama lafiya sai a ce to ku kawo bindigogi, kuma sai mu ba da. Amma ba a samu zama lafiya ba, ba a bar kai muna hari ba, ba a bar haƙonmu ba a tare. Kuma wannan a ce mu aji bindiga, wallahi ba mu ajiwa. Duk inda ka gane ni, to wallahi in dai daji na, to wallahi da bindiga ta ne. In cikin gida na, da bindiga ta. In ni kwanta, hilo nika da ita. Da na ji wani motsin da ban yarda da shi ba, to haskawa nika, kai ka gudu ka ba mutane. Zube maka hanji nika waje. Ya nika bari ɗan banza ya zaka ya ci min mutunci. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi hattara, ku riƙe sauna ku, khudhu hizrakum, ku riƙe sauna ku. Allah shirya da.